شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar 28 ga watan Rajab a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan 1 a shekara ta 2026 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 251, kuma in ba manta ba muna karatu cikin babu ibahati dabbi, babun da yake bayani akan halaccin cin damo. Mun tike da ƙarshen hadisi na 1272, da haka za mu tashi hadisi na 1273. Hadisi mai lamba ta 1273, hadisu Khalid ibn al-Walid, hadisin Khalid dan Walid, Allah ya kara masa yadda. Annahu dakhala ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ala Maimuna. Sayyidina Khalid ibn al-Walid, Allah ya kara masa yadda, ya ce ya shiga shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wajen matar annabi na Maimunatu, mana ya raka annabi ko ya tafi tare da annabi zuwa gidansa. Wa hiya khalatuhu. To me yasa annabi ya tafi da Khalid gidansa wajen Maimuna? Na farko, wannan yana nuna mutum yana da damar ya gayyaci wani zuwa gidansa, sawa'an wannan wani yana da dangantaka da kai ko baka da ko ba shi da dangantaka da kai ta jini, in dai da izininka. An gane ko? Aboki ne, a'a wani ne wanda ka amincewa, wata larura ta sa za ku shiga gidanka tare da shi, kamar mai gyara ne na wuta, a'a mai gyara ne na ruwa, ko dai makamancin haka. To amma shi Khalid ibn al-Walid, abin da yasa annabi zai shiga da shi gidansa, saboda shi Khalid din, Nana Maimunatu bintul Haris yar uwar mahaifiyarsa ce, da ka gwaggwansa ce. Kenan kaga ba laifi ba ne mutum ya je gidan yar babarsa ko kanwar babarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan je gidan gwaggwanninsa, ƴan uwan mahaifiyarsa, kamar Ummu Haram bintu Milhan. Manzo Allah yakan je gidanta. To haka shi ma annabi, waɗanda suke da dangantaka da matansa sukan zo gidansa dan ziyartar ƴan uwansu. Abinda wannan yake nunawa, dan ka auri mace ba za ka raba ta da me danginta ba da zumuncinta ba. Wanda ana samun duhun kai a wajen waɗansu, kawai dan ya aure ta da haka babu ita babu ziyarar ƴan uwanta. Wani saboda shirme da shiririta wai har zai fita daga gida wai ya kulle matarsa ta waje. Wannan gidadanci ne da ƙauyanci. Me na kulle ta ta waje? To in wani abun tsoro ya faru a gidan kuma za ta fita fa, kai kuma baka nan kuma ka kulle ta. Wannan ba shi ba ne. Ka auri macen da kake kyautatawa zato, kuma kai ma ka riƙe amana, shikenan. Allah madaukakin sarki shi yake kulawa da bayi. Bayi su san cewa Allah yana kula da su, su ji tsoron Allah ya fi su ji tsoron bayi ƴan uwansu. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Allah mai dako ne akan ku, duk abin da kuke yi yana yi, yana kallon ku. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Tsammanin bayi ba ma jin abin da suke tattaunawa a fili ko a ɓoye? Allah ya ce a'a, kar su tsammanin haka. ‘Yan aikenmu ma suna nan tare da su, suna rubuta mana komai. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun. In kullu nafsin lamma 'alaiha Hafiz.
Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun. To duk waɗannan su ne abin da ya kamata ka koya wa wanda kake wa tarbiyya, ɗa ne, mata ce, ta san Allah yana kallanta, ta san Allah yana jinta, ta san Allah yana ganinta, amma ba kai ba, kai baka isa ka tsara mutum ba. Ba yadda za a yi ɗan adam ya ce zai iya kula da ɗan adam ɗan uwansa, bai isa ba. Domin duk yadda ka kai da tsaro, akwai inda zai shiga ba za ka gan shi ba. To amma shi ku Allah, babu inda ɗan adam zai shiga inda Allah baya ganin sa. Alam ta'lam bi anna Allah yara? Baka san Allah yana ganin ka ba? Wama takunu fi sha'anin wama tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan idh tufiduna fihi. Wama ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Ba wani kai kawo da kara kaina da lungu da sako da dan adam zai shiga wanda Allah baya ganin sa. To dan adam ya rinka jin Allah yana kallon sa yafi dukkan wani tsaro da zaka sa masa. Yafi CCTV kyamara, yafi wani jami'in tsaron leƙen asiri. Ash-shu'uru bil muraqaba. Ina fata an gane. Da haka wannan gidadanci ne, waɗanda suke da irin wannan su daina. Kuma tare da dukkan girmamawa, galibin waɗanda suka fi irin wannan kwakwar su ma ba mutanen arziki ba ne. Bahaushe ya ce wai wanzami ne baya son me jarfa. Shi yasa Abdullahi dan Umar ya ba da ka'ida, ya ce ifu ta ifu nisa'ukum. Ku kame, matan kuma za su kame. Ba yadda za a yi ka kame kuma Allah ya sa wata mata ta ci amana ka, bata isa ba. Allah zai tsare maka ita yadda kai ma ka tsare daga na wasu. Sai dai abin da ba a rasa ba na jarrabawa, wannan kuma daban. Da haka mi hattara. Auren mace baya nuna ka raba ta da danginta. Wani zaka samu iyaye ma, iyaye ma. Akwai matar da take gaya mun tana Kano da mijinta da iyayenta da komai, amma sai ta shekara bata je gidan iyayenta ba. Ba zai batta ba, sai dai wai ta saci jiki. Me zafi? Wannan ko shakka babu zalunci ne, ba inda musulunci ya ce haka. To da haka dai Khalid ibn al-Walid, annabi yana auren Maimuna, Maimuna kuma ƴar uwan mahaifiyar Khalid ce, ko yarta ko ƙanwata. Da haka Maimuna gwaggo ce ga Khalid ibn al-Walid. Shi yasa Khalid yakan zo gidan annabi dan akwai gwaggwansa, akwai ƴar uwan mahaifiyarsa a gidan. To shine wata rana annabi ya zo, Khalid ya biyo bayansa suka shigo tare. Wa Khalatu ibn Abbas, kuma dai ita Maimunatu bintul Harith ƴar uwar mahaifiyar Abdullahi dan Abbas ce. An gane ko? Da haka matan nan guda uku, da mahaifiyar Khalid dan Walid, da mahaifiyar Abdullahi dan Abbas, da Maimunatu bintul Harith mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, dukkaninsu cikin su guda, uwa ɗaya uba ɗaya suke. To shine bayan an shigo, fawajada indaha dabban, sai annabi ya tadda naman damo a gidansa wajen matarsa Maimunatu, mahanuzan, gasasshe, amma gashi irin na me? Irin na dutse. Akwai gashin dutse. Gashin dutse shine ana kunna wuta ne, idan ta yi garwashi, ta yi garwashi sosai, sai a samo duwatsu sai a rufe ta da shi. An gane ko? Don aka rufe wutar da duwatsun, sai kuma a kawo naman sai a ɗora akan duwatsun, sai ya zama naman yana dafa, wutar tana dafa naman, amma ba jiki da jiki ba, ba irin gashi namu da muke yau da gobe, irin gashi na kaza a kara ta da wutar ko makamancin haka ba, ko na balangu. Shi wannan galibi yakan sa naman ya ƙone ko yayi ƙauri ko yayi warin hayaƙi. To su Laraba suna da wata dabara, sai su kunna wutar, sai su kawo duwatsu sai su rufe ta da shi, to sai a ɗora naman a kai. To sai kaga gashi gashi ne kuma dahuwa dahuwa ce. Shine abin da ake kira da mahanuz. Shine irin abin da Annabi Ibrahim ya ba mala'iku, faja'a bi ijlin haniz, ma'ana gashin dutse. To da haka sai suka tarar da damo mahanuzan, wanda aka yi wa gashin dutse. Qadimat bihi ukhtuha, ita Maimuna ‘yar uwarta ce ta kawo mata shi, kamar ƙanwarta ce Ta siyo ta kawo mata, ko ta dafo ta kawo mata. Wannan yana nuna yin hakan ba laifi ba ne ba. Zaki je gidan wata yayarki ki dan dafa mata wani abin kwaɗayi ki tafi mata da shi. Daga gidanka ne matarka za ta tafi gidan wata yayarta ta dan yi mata wani romo, wani dan abin kwaɗayi ta kai mata. To ita ƴar uwar Nana Maimuna wacce ta kawo mata daman, ya sunanta? Sunanta Hufaidatu bintul Harithi. Hufaidatu ƴar Harisu. An gane ko? Akwai Maimunatu bintul Haris, ita ce mata Annabi. Akwai Lubabatu bintul Haris, ita ce matar Abbas. An gane ko? Mahaifiyar Abdullahi dan Abbas. To sannan akwai Hufaidatu bintul Haris, dukkaninsu banatul Haris, ƴaƴan Harisu ne. Ta zo mata da shi ne min Najd, daga Najadu. Najadu tana da yawa a ƙasar Larabawa. Hafiz Ibn Hajar ya ce Larabawa suna da Najadu, Najadu ta kai guda 19. Najadu, Najadu. Asalin ita kalmar Najadu tana nufin unguwar da take tudu ko garin da yake tudu shine Najad. Kishiyarsa shine Tuhama, Tuhama inda yake kwari. To da haka duk waje mai tudu wanda suke kewaye da Makka, mutanen Makka suna ce da shi Najadu. Kuma akwai Najadu a wasu garuruwan ma ba a Makka ba. Iraki tana da Najadu, Najadu Iraq, wanda ita ce manzo Allah ya ce fiha zalazil wal fitan wa minha yadlu qarnu shaytan. Akwai girgizar ƙasa da za ta faru a wajen, akwai fitintunu da za su faru a wajen, kuma daga nan ne ƙahon shaiɗan zai bullo. Wanda manzo Allah ya ɗaga hannu ya wa garuruwa addu'a, ya ce Allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina, sai sahabbai su ce wa fi najdina, sai annabi ya ki. Sai da ya sau uku, Allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina, sai su ce wa fi najdina, sai annabi ya ki, sai da suka yi sau uku. To a na uku ne sai ce fi hazzalazil wal fitan. Abin da yasa ba zan sa ta addu'a ba, Allah ya riga ya zartar a kaddara, kaddara kuma addu'a ba ta canza ta. In dai kaddara ce wacce Allah ya zartar zai yi, to addu'a ka ba za ta canja ba. Yanzu misali kaddaran mutuwa, duk dan adam Allah ya kaddara masa zai mutu, addu'a za ta canja? Allah ya yi zai tashi alkiyama, addu'a za ta canja? Duk dan adam Allah ya yi sai ya tsufa, wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi, addu'a za ta canja? To irin waɗannan kaddarorin addu'a ba ta taɓa su. Shi yasa annabi in ya san abu kaza Allah ya zartar, ko ka ce addu'a ba zai ba, saboda ya san addu'a a irin wannan mahallin ba ta da amfani. Balma malamai suka ce idan ka san abu yana cikin irin wannan babin na kaddara Allah ya zartar, to ka ce Allah kar yayi rashin kunya ce ga Allah, ta'addanci ne a addu'a. Domin kun san addu'a akwai ta'addanci. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadina. Ku roki Ubangijinku kuna masu kankan da kai kuma kuna masu ɓoye sauti, kuma ku sani baya son ƴan ta'adda. Suka ce ta'addanci a nan na addu'a ake nufi. Allah ya ce kowane rai zai mutu, ka rinka roƙon Allah ka in mutu, to ka zama ɗan ta'adda addu'a. Allah ya kaddara duk wanda ya rayu ya yi tsawon rai sai ya tsufa, ka rinka Allah kan tsufa, to wannan ta'addanci ne addu'a. Allah ya faɗa zai tashi alkiyama, ka rinka cewa Allah kakka tashi alkiyama, wannan ta'addanci ne addu'a. Mutum ya mutu kafiri kuma ka rinka cewa Allah ya ji kansa, wannan ta'addanci ne addu'a, ba a yi wa Allah haka. Ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushriki walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. To ire-iren waɗannan su ne ta'addanci a addu'a. To akwai wajajen da Allah ya kaddara zai tashi duniya ta su, zai kunna musu wutar fitina a ƙarshen duniya, ba makawa wannan abubuwan sai sun faru. Kun ga yankin Falastinu nan da kuke gani, duk yadda za a yi haka za a yi ta yi har alƙiyama ta tashi, ba za a daina ba. Manzo Allah ya faɗa wannan waje ba za a daina fitina a wajen ba har sai alƙiyama ta tashi. Har Annabi Isa ya sauko wajen, har Mahadi ya bayyana duk a wajen. Duk wata rugunduma da ka sani za a yi a duniyan nan, a nan za a yi ta. Kuma nan ce ardul mahshar, nan ne filin da za a yi tashin alkiyama kamar yadda manzo Allah ya faɗa. To shi yasa sahabbai annabi yana addu'a, Allah kai wa gari kaza albarka, kai wa gari kaza albarka, sai su ce da Najadu, sai ce a'a banda ita. Da aka ya ce fiha zalazil wal fitan wa minha yatlu qarnu shaytan. Akwai girgizar ƙasa da za ta faru a wannan waje, akwai fitintunu na kashe-kashe da yaƙe-yaƙe da za a yi ta yi a wannan waje. Ta nan ne ƙahon shaiɗan zai bayyana.
Ina ba ta an fahimta. To sannan akwai Najadu ta Qasim. Najadu ta Qasim tana kusa da Riyadh, gabas da Makka take. Ita kuma wannan arewa da Makka take. An gane ko? Ita Najadu ta Qasim ita ce garin su Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. To amma kamar yadda mun sha faɗa, musamman lokacin da muka yi karatun littafin Kitabut Tauhid wajen tarjama Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, akwai 'yan ɗariƙa da suke canja wannan tarihin, ko ga wanda bai san ma me ake nufi da Najadu ba, sai su ce ai daman ƙarnu shedan da Annabi ya ce zai bullo a nan, Muhammad ibn Abdul Wahhab wai shine ƙarnu shedan ɗin, saboda tsabar ƙin Allah. To amma idan aka koma, ba a ƙarya kusa da gida, a koma littattafai, malamai za su yi sharhi me ake nufi da Najadu, kuma wacce ce daga cikin Najadun aka haifi Muhammad ibn Abdul Wahhab a cikin ta. To sannan ka gane shi gari ba a yi wa mutum hukunci da gari. Ƙaddara ma cewa Muhammad ibn Abdul Wahhab dan waccan Najadun ce. Abu Jahal dan wani gari ne? Dan Makka. Sai ka tsine wa Makka saboda shi? Duk tsarkin gari ana samun ɗan iska daga garin, kuma duk lalacewar gari ana samun mutumin kirki daga ina? Daga garin. Yanzu Sabon Gari mu nan ta Kano, ƙarshen iskanci a ce Sabon Gari, babu mutanen kirki a Sabon Gari. To kaga wannan gidadanci ne. Ballantana ita waccan Najadun ta Iraki, yawancin shehunan ɗariƙa daga nan suka fito. Amma mu da yake babu ruwanmu da wannan shiriritar, ba nan ce a gabanmu ba. Wannan Najadun da yawan shehunan ɗariƙa daga nan suka fito. To mu amma ba mu taɓa cewa su ne ƙarnin shaiɗan ba, saboda babu ruwanmu da camfa gari. To sannan kamar yadda na faɗa, garuruwan suna da yawa. Yanzu misali kamar kai ne ka ce Sabon Gari ko ka ce Tudun Wada a Najeriya kaɗai ta Arewa. Tudun Wada ɗaya ce? Duk wani gari mai tarihi a arewacin Najeriya sai ka samu Sabon Gari, sai ka samu Tudun Wada. Akwai Tudun Wada ta Kano, akwai Tudun Wada ta Zaria, akwai Tudun Wada ta Sokoto, akwai Sabon Garin Kano, Sabon Garin Zaria, Sabon Garin Sokoto, Sabon Garin ina ne. Da haka ana iya samun garuruwa masu suna iri ɗaya amma daban-daban suke. Kamar Ciranci, akwai Ciranci a Kano, akwai Ciranci a ina? A Katsina. An gane ko? Akwai Albasu a Kano, akwai Albasu a ina? A Katsina. Katsina suna da Albasu. Da ire-irensu ana samun irin wannan da yawa. To sannan Najadu tana da wani baƙin tarihi, ita waccan dai ta Iraki. Lokacin da mutanen Makka suke mitin a Darun Nadawa, wani ɗakin taron su ne a Makka, suna mitin yadda za su cutar da Annabi, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah. Suna tsaka da wannan mitin din, shedan ya rikida ya zo a sifan mutum. Ba su san shi ba. Suka ce wannan wane ne, daga ina kake, suwa kake wakilta? Yace shaykhun min Najd. Kawai tsoho ne daga Najadu. To shine daga nan Bahaushe duk tsohon banza sai ya ce tsohon Najadu, saboda wannan tarihi. To daka dai idan ka koma Fathul Bari sharhin Sahih al-Bukhari, a hadisin Abdullahi dan Umar, Allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina wa fi najadina, zaka ga abin da Ibn Hajar ya faɗa cewa Najadu tana da yawa, akwai ta kaza, akwai ta kaza, akwai ta kaza. Kuma ya ce asalin kalmar Najadu tana nufin duk gari mai tudu ko wanda yake a tudu, kishiyarsa shine Tuhama. Shi yasa a ƙasashen Larabawa Tuhama tana da yawa, Najadu ma tana da yawa, saboda su suna da duwatsu. Inda yake tudun shi ake cewa Najadu, inda yake kwarin shi ake cewa Tuhamata. To da haka dai Hufaidatu bintul Haris ta zo da wannan damo ne soyayye ko gashashe, gashin dutse, min Najad, daga Najadu. Faqaddamati dabba li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, da haka sai ta miƙa wa Annabi daman sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kana qallama yuqaddimu yadahu li ta'amin, shi kuma Annabi a al'adarsa in ka aje masa abinci baya saurin sa hannu ya ci, hatta yuhaddatha bihi, sai an gaya masa daga ina aka samo abincin.
Za ku ga galibi dattawa suna da irin wannan ɗabi'a, in ka kawo musu abinci ce wannan kuma daga ina? Saboda tsantseni da taka tsantsan. Wanda wannan yake nuna maka ashe kenan ba wai imani ba ne kawai kowa ya kawo ma abinci ka ci. Wannan gidadanci ne, kamar yadda kuma ba wai ƙaƙala ba ne da boko ba za ka ci abinci ba sai ka bincika. Kaga wani idan ya ga kana ya ji wannan ya fiye boko, wallahi ya fiye ƙaƙale. A wannan sakarci ne, wawa ne kai, ya kaje ka ci fiya-fiya a wannan zamanin. Na je gidan wani babba a Abuja, sai gashi an kawo masa rago gasasshe. Ana kawowa tun kafin ya fito, muna zaune a falo. Sai na ji a gidan ana tambaya, wa ya kawo wannan gasasshen ragon? To shi wanda ya kawo ɗin ƙanin mai gidan ne, amma ba shi ya kawo ba, shi ma wasu ne suka kawo suka ce da Allah a kawo mai gida. Da shi ne sai na ji jami'an gidan suna faɗa suna ce, kai ka kawo wannan abincin gidan nan, ai ba a cin wannan abinci a irin gidan nan. Ya za a ka kawo dafaffen abinci ka kawo gida ka ce a ci, ba a san daga ina yake ba. Ya ce wallahi ni ma matsa musu kai kace kai baka san ka'idar gidan ba ne. Wannan shine wayewa, wannan shine addini tun a zamanin da can. Shi yasa shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ai an taba attempting a kashe shi da me? Da abinci. Ba Yahudiya ta kawo Annabi gasasshen nama na akuya. Ita kuma ta yi haka ne wai don ta gwada ta gani ko annabin gaskiya ne, saboda in annabin gaskiya ne yadda Attaura ta faɗa, guba ba za ta kashe shi ba. Domin annabin ƙarshen zamani Allah ya tsare shi daga kisan mutane. Ubangiji ya ce wallahu ya asimuka minan nasi. Da haka manzo Allah duk abin da ɗan adam zai masa ba zai iya cutar da shi ba. Allah ya riga ya bashi wannan tsaron da kariya. To shine ita kuma ta ce bari ta gwada. Manzo Allah zai zo Khaibar, ta ji labarin zai zo, sai sauri ta gasa masa akuya kuma ta zuba guba a cikin nama kuma ta kawo masa. To manzo Allah ya san cewa akwai guba a ciki, Allah ya sanar da shi. To amma dan ya nuna mata cewa da gasken shi shi din ne, kuma ya kama inda gubar take ya yaga kuma ya ci. Bata yi masa komai ba, sai ta ce to na yadda kai din ne, domin irin guban nan ce mai nan take ta kashe mutum. Domin wani sahabi a kusa da shi da ya ga annabi ya gutsura, manzo Allah bai yi aune ba, shi ma ya gutsura ya ci, shi kwa take ko shurawa bai ba. Manzo Allah yasa aka kamo ta, me yasa kika yi haka? Tace ai na yi ne dan in tabbatar in kai annabin ƙarshen zamani ne, na san gubar ba za ta kashe ka ba. In kuma kamar yadda wasu suke cewa ƙarya kake yi, dan coge ne mai da'awar annabta ce, to dan in kashe ka kowa ma ya huta. An gane ko? To da haka dai kayi hattara da ciye-ciye a yau. Ko kai da kake ganin ka talaka, kana ganin baka aje ba, baka ba wani ajiya ba, amma wani yana ganin ka tsole masa ido. Yanzu yanzun nan nake karanta labari a nan unguwar Ɗorayi, Ciranci, yau mutum shida aka shiga wani gida aka kashe su. Mutum shida a cikin unguwa, a ciki har da jin jaririya a ɗauka a tsunduma a rijiya. Wannan wace iriyar rayuwa ce haka? Wani irin musiba muke ciki haka? Allah ya kiyaye, Allah ya musu rahama, waɗanda suka yi kuma Allah ya toni asirinsu. To da haka manzo Allah baya mika hannu ya ci abinci in an aje masa sai ya tambaya, wa yusamma lahu, kuma sai an gaya masa me abincin, wa ya kawo, sannan in ya ji ya gamsu sannan sai ya ci. Fa ahwa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yadahu ila dabbi. To da aka gaya masa wa ya kawo abincin, manzo Allah sai ya mika hannunsa zuwa ga daman. To amma bai san abincin naman damo ba ne, an dai gaya masa ga wacce ta kawo kuma nama ne, amma naman me ba a gaya masa ba. To shi yasa ya mika hannunsa, yana gab da zai ci, faqalat imra'atun minan niswati alhuduri, sai wata mata daga cikin mata mahalartan wajen, ita ce matarsa Nana Maimuna kenan, kamar yadda ya zo a wata ruwaya, sai ta ce akhbirna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma qaddamtunna lahu, ku gaya wa annabi abincin fa da kuke miƙa masa dan ya san me zai ci. Domin ita Hufaidatu din ita ce ta miƙa abincin, manzo Allah ya karɓa bayan ta ce masa ga abinci nama ne, sai ya sa hannu zai ci. To ita kuma matarsa Maimuna ta san baya cin naman damo, To shine kan Annabi ya kai baki sai ta yi tsawa ta ce, ku fa gaya wa Annabi naman me za ku bashi. Huwa dabbu ya Rasulullah, sai ta ce ya ma'aikin Allah, damo ne fa. Farafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yadahu ani dabbi, sai Annabi ya janye hannunsa daga wannan damo, bai ci ba. Faqala Khalid ibn al-Walid, to shi Khalid yana nan sai ya kada baki ya ce, a haramun ad-dabbu ya Rasulullah? Ya ma'aikin Allah, daman haramun ne ci? Kala, sai Annabi ya ce, la, a'a, ba haramun ba ne, walakin lam yakun bi ardi qaumi, sai dai ni babu shi a garinmu, dan haka ba a ci. To cewa babu shi a garinmu za mu zo mu ji. Kun san duniya tana canjawa. Akwai abin da da ba a yi a duniya, yanzu sai ka zo ka tara ana yi. Akwai wajajen da da ba wasu halittun a duniya, amma yanzu kuma zaka je ka tara akwai su. Kila yanzu wani idan aka gaya masa wannan, in yana zaune a Saudiya sai ce, a Saudiya ne babu damo? Ai akwai. To a da babu. Kamar yadda zaka samu akwai bishiyoyin da da a wasu ƙasar babu su, amma a hankali a hankali ake kai irin a dasa, ƙasar ta karɓa, shikenan sai a ci gaba da samun su. A sani na da Sudan 2000 1999 har zuwa 2004 da na baro Sudan, babu kadangare a Sudan. Duk wanda ya rayu a Sudan a wannan lokacin ya ce maka ya ga kadangare, to ƙarya yake yi. A Khartoum dai da Umdurman su ba su da kadangare, amma suna da kulɓa. Kulɓa kan yadda kaga kadangare a nan, su haka kulɓa take a wajen su. Kaga mu yanzu zai wahala kaga kulɓa ko? Da an ga kulɓa ma tsoro ake, a ce matan maciji, mijin yana kusa. Haka muke faɗa muna yara. To amma su kuwa ba za ka taɓa ganin kadangare ba, sai dai kulɓa ce a madadin kadangare. To wannan kenan. Sannan a wancan lokacin, a sanin da na yi wa Sudan, gaba ɗaya babu kwalbati a ƙasar. Ba sa kwalbati saboda ba a yi musu ruwa su a wancan lokacin. Amma daga baya an zo ana ruwa, ana damuna. Wani zai ce, to malam, suya suke damuna? Su damunar su idan aka yi zafi, aka yi zafi, aka yi zafi, sai gari yayi baki tsakar rana fa, amma sai gari ya koma kamar dare. Ayi duhun da ko hannunka ba za ka iya gani ba. Sai ƙura ta taso daga daji ta zo ta rufe sama, suna ce masa guba. To da an yi wannan sai gari ya washe, sai ka ji sanyi, to an gama damuna. Su da haka suke rayuwa. Da haka duk noman su kusan noman rani suke yi da su ba sa jiran ruwa daga sama dan ba a yi musu ruwa. Kamar yadda Saudi Arabia ma da haka take, amma daga baya yanayi ya fara canjawa, ana yi musu ruwa. To wannan shine yanayin duniya. Duniya tana canjawa. A da Makka babu damo, amma daga baya kuma damo ya samu a Makka. Shi yasa malamai masu sharhi sun yi magana akan wannan kalma da Annabi ya faɗa, lam yakun bi ardi qaumi, babu shi a Makka. A lokacin da Annabi yake wannan maganar, a Makka babu damo, su ba su san shi ba. Amma a hankali, yau da gobe, yau da gobe, damo ya zo musu. Da aka ya ce fa ajiduni a afuhu, shi yasa nake jin zuciyata tana kyamarsa, bazan iya ci ba, ban saba da shi ba. Qala Khalidu, Khalidu ya ce fajtarartuhu, ni ko sai na ci gaba da fusga da yaga ina ci, fa akaltuhu, na cinye. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanzuru ilayya, Annabi kuma yana ta kallo na, shi bai ci ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan yake nuna kamar yadda muka yi bayani a baya, babin halal daban da kuma babin me ibada. Babin halal ko mubahi daban da babin ibada. Shi duk wani abu da ka sani asalinsa halal ne, ba nassi ake jira kafin a ci ba, ci ake yi, sai dai in nassi ya zo ya ce kar a ci. Amma a babin ibada ba aiki ake yi kafin nassi ba, aiki ake fara jira kafin a yi me? Kafin a yi aiki. Ku gane bambancin wannan. A babin abinci ko abin sha ko tufafi, an gane ko? To asali halal ne, kai har auratayya asali halal ne, bisa ga ka'idar huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah shi ya halicci duk abin da ke ƙasa dan ku. To an ce an yi dan kai, ana nufin kai me? Kai amfani da shi. To wanda ba a so kai amfani da shi sai a ce banda kaza, banda kaza, banda kaza. Da haka shi yasa malamai suka samar da ka'ida wacce na yi bayanin ta a satin da ya wuce, al-aslu fil ashiya'i al-ibaha.
Asalin komai halal ne. To amma a babin addini, sallah, azumi, zakka, hajji, zikiri, salati, wani wuridi, to wannan shi babin ibada ne. Shi kuma babin ibada asali ba a aiki, tsayawa ake, sai nassi ya ce a yi. Shine al-aslu fil ibadati at-tawaqquf. Asali a babin ibada ka ja ka tsaya, sai an ce yi sannan ka yi. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda yayi abin da ba mu sa shi ba za a mayan masa. Ashe sai an sa ka kake yi. Shine mai ahlari ya ce wala yahillu lahu ay yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Bai halatta ba ga baligi ya aikata wani aiki, ko mun girman sa ko mun kankantar sa, da sunan ibada, sai ya fara sanin hukuncin Allah. Kafin kai sallah sai an ce wa aqimus sala, kafin kai zakka sai an ce wa atu zakka, kafin kai azumi sai an ce kutuba alaikumus siyam. Duk ayoyin su suke riga me aikin. Hafiz Ibn Hajar ya ce innahu dakala ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baita Maimuna. Fadin sa da ya ce ya shiga gidan Maimuna tare da Annabi, shi Khalid kenan, ya ce zada Yunus fi riwayatihi wa hiya khalatuhu wa khalatu Ibn Abbas. A riwayar Yunus, ita Maimunar gwaggwan Khalid ce kuma gwaggwan Abdullahi dan Abbas ne. Shi mahaifiyar Khalid ibn al-Walid sunanta Lubaba as-Sughra. Shi Al-Harithu, mahaifin Nana Maimuna, yana da yara masu suna iri ɗaya su biyu, sai dai ɗayan ana ce mata babba, ɗaya a ce mata ƙarama. Akwai Al-Lubabatul Kubra da Al-Lubabatus Sughra. Al-Lubabatul Kubra ita ce mahaifiyar Ibn Abbas, Al-Lubabatus Sughra ita ce mahaifiyar Khalid ibn al-Walid. To amma a wani kaulin an ce sunanta na gaskiya ko su ana ce da ita Hunaiza ko ana ce da ita Huzaila bit tasgiri, kamar yadda ya zo a cikin Muwatta ta Imam Malik, sai dai afar ne mursal daga Ata ibn Yasar. Imam al-Baihaqi ya fitar a cikin Shu'abul Iman, kamar yadda Ishaq ibn Rahawayhi shi ma ya fitar ta hanyar Yazid dan Hautakiya daga Umar, Allah ya kara masa yadda. Wani balaraban ƙauye ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da damo a matsayin hadiyya, kyauta. Umar ya ce wa kana Annabi sallallahu alaihi wasallam la ya'kulu min al-hadiyya, shi kuma Annabi baya cin kyauta hatta ya amura sahibaha fa ya'kula minha, sai ya ce wanda ya kawo ya fara ci. Irin abin da ake a gidan kurkuku ko? Idan ka kawo abinci gidan kurkuku, ka kawo ziyara, sharaɗin farko sai ka yi me? Sai ka ci. Wannan ka'idar daga addini aka karɓe ta. Lokacin da mutanen Makka suka sa Annabi a gaba, kowa rayuwarsa yake nema. Yahudawa suna nema, kafiran Makka suna nema, munafukai suna nema. To wannan manzo Allah sai ya ɗauki waɗannan ka'idojin. Tare da fa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ya kare shi, ba wata guba da za ta iya mai tasiri a kansa. Amma manzo Allah yayi haka ne dan mu ƴan baya da za mu zo mu kiyaye. Kai baka da wannan ismar da Allah ya ce wallahu ya asbuka minan nasi, kai guba za ta ci ka. To amma shi da gubar ba za ta ci shi ba ma sai yake bin waɗannan matakan dan mu ƴan baya ya koyar da mu. Da haka Umar yake cewa Annabi in ka kawo masa kyautar abu, in dai na ci ne, baya fara ci sai ya ce fara ci mu gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sannan da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya janye hannunsa lokacin da aka ce masa damo ne, ya nuna cewa malamai suka ce idan ba abin da Annabi baya ci ba ne, to yakan sa hannu ya ci, sai dai in an san abin da baya ci ne to sai a faɗakar da shi, kuma da zarar an faɗakar da shi sai ya janye hannunsa. To sannan sai Ibn al-Arabi yake cewa, Ibn al-Arabi al-Maliki, Hafiz Abubakar Ibn al-Arabi ya ce i'tarada ba'd an-nas ala hadhihi al-lafza. Wannan kalma wacce daman na faɗa akwai malamai da suka tattauna akan ta, da Annabi ya ce lam yakun bi ardi qaumi, ni babu damo a garinmu, shi yasa ban saba cin sa ba.
To wannan kalma wasu sun ce ai a Makka akwai damo. To shine Ibn al-Arabi ya ce bi anna dibaba kathira bi ardi al-Hijaz. Wasu sun ce ai ku akwai damame da yawa a yankin Larabawa, Makka da abin da ke kewaye da ita. To shine Ibn al-Arabi zai ba da amsa, ya ce fa in kana arada takdhib al-khabari, to wanda yake fadar wannan cewa to ai kuma akwai damame a Makka da Madina da Ta'ifa da sauransu, idan na manufarsa ta faɗar wannan magana yana so ya karyata wannan hadisin ne, sai ce faqad kadhaba huwa, to shine makaryaci, domin bai san abu ba ne ya shige shi da ka. Irin abin da ƴan ƙalaƙato yau suke wa hadisai, su yi wa hadisai fassarar gatari, su a tunaninsu, a wannan takaitaccen tunanin nasu, wai ai kenan haka ya nuna hadisin ƙarya ne. A'a, in baka san abu ba kamata ya ka tambaya a sanar da kai, amma ba kai amfani da ƙaramin sani kukumi ka ƙaryata abin da yake sananne ba. Yace fa innahu laysa bi ardil Hijaz minha shay'un, domin damo kam shakka babu a wannan lokaci babu shi a Makka. Aw dhukirat lahu bi ghairi ismiha aw hadasat ba'da zalika. Ko kuma wasu malaman suka ce a'a, su mutanen Makka suna da damo amma ba da sunan damo suke kiransa ba. To shi yasa in ka zo ka ce musu damo sai su ce ba mu da shi, da wannan sunan su ba su san shi ba, ko ba haka ba? Ibn al-Arabi ya ce a wani kaulin na malamai kuma aka ce a'a, a da din babu shi, daga baya ne me aka same shi, kamar yadda ana samun haka. Yace wa kaza ankara Ibn Abdul Barri wa man tabi'ahu ay yakuna bi biladil Hijaz shay'un min ad-dibabi. To haka nan Ibn Abdul Barri da waɗanda suka bi bayansa cikin malamai duk sun tafi akan cewa lalle lokacin da Annabi ya faɗi wannan magana, lam yakun bi ardi qaumi, to a Makka babu damo. An gane ko? To amma wasu malaman suka ce abin da ake nufi da lam yakun bi ardi qaumi yana nufin a cikin ƙwaryan Makka, ba wai a gefenta ba, a cikin ƙwaryan Makka, domin ana iya rasa abu a cikin birni a same shi a me? A ƙauye. Yace to a cikin ƙwaryan Makka a lokacin da Annabi ya faɗi wannan babu damo, amma a ƙauyukan Makka ana iya samun sa. An gane ko? Shi yasa a wata ruwaya ta Yazid ibn al-Asam a cikin Sahih Muslim ya ce da ana arusun bil Madinati, wani ango ya gayyace mu walima a Madina, fa qarraba ilaina 13 dabban, ya kawo mana kyafaffun damo guda 13 a wannan walima. Fa akilun wa tarikun, wasu su ci wasu su ki ci, masu ci saboda ƙarfin hali, waɗanda ba sa ci saboda ba su saba ba. Da haka ya ce fa bi hadha yadullu ala kasrati wujdanihi bi tilka diyari. Da wannan ne zai nuna maka a Madina ana iya samu, amma dai a Makka babu. Daman Annabi da ya ce lam yakun bi ardi qaumi, ardi qaumihi ai Makka yake nufi. Da haka a Madina za a iya samu, amma a Makka babu, sai dai daga baya ya je musu. Hadisi mai lamba ta 1274, hadisu Ibn Abbas, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Qala, ya ce ahadat Ummu Hufaida ko Hufaidin, Ummu Hufaidin ta kawo kyautar. Wace ce Ummu Hufaidin din? Sai ce khalatu Ibn Abbas, gwaggwan Abdullahi dan Abbas ce, kanwar mahaifiyarsa. Ta yi kyauta ko ta kawo kyauta ilan Nabi sallallahu alaihi wasallama, wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kyautar me? Aqitan, cikui, wa samnan, da man shanu, wa adubban, da damame. An gane ko? Ta kawo Annabi kyautar cikui, kyautar man shanu, to sannan kuma da kyafaffun damame. Fa akala Annabi sallallahu alaihi wasallam min al-aqidi was-samani, sai Annabi ya ci damo, a ya ci cikui kuma ya ci man shanun. Wa taraka dabba, amma sai bai ci daban ba, ya ƙyale, taqazzuran, saboda kyankyami. An gane ko? Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce fa ukila ala ma'idati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Amma fa an ci daman akan kwanan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana farantin da Annabi yake cin abinci a ciki, sai kuma aka kawo, sai aka ɗora daman, waɗanda za su ci kuma suka ci. Cewa an ci akan kwanan Annabi ya nuna me? Halal ne cin. Kuma ya nuna dan baka cin abu ba laifi ba ne ka ba da aron kwano a ci. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya cin damo, amma an ci a kwanan abincinsa, bai hana ba. Sai ce walau haraman, Abdullahi dan Abbas ya ce da ku haramun ne, ma ukila ala ma'idati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da ba a ci shi ba akan akushin Annabi. Domin in abu haramun ne, Annabi ba zai ba da damar a ci shi ba, ballantana ma har a ari kwanansa a ci a ciki ba. Imam Nawawi ya ce da Abdullahi dan Abbas ya ce law kana haraman ma ukila ala ma'idati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da haramun ne da ba a ci ba akan akushin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce hadha tasrihun bimattafaqa alaihi ulama, wannan fito da zance ne fili kamar yadda duk malaman musulunci sun yi ittifaki kan cewa wa huwa iqrarun nabiyyi shay'a wa sukutuhu alaihi. Idan Annabi ya tabbatar da abu ko akai a gabansa yayi shiru bai tanka ba, idza fu'ila bi hadaratihi, in dai an yi a gabansa, yakunu dalilan li ibahati, ya nuna abin halal ne a ci gaba dai. Da haka ita shari'a ko sunna ɗayan abu uku ce: ko dai Annabi ya ce ku yi, ya zama sunna, ko kuma yayi ko bai ce a yi ba, ya zama sunna, ko kuma a yi a gabansa bai hana ba, shi ma ya zama mai sunna. Ɗayan ukun nan duk wanda ya zo maka sunna ce. Annabi ya ce a yi, sunna. Annabi ya yi, sunna. An yi a gabansa bai hana ba, sunna. Domin malamai suka ce in abu mara kyau ne, in dai aka yi a gaban Annabi sai ya yi me? Sai ya hana. Wannan yana daga cikin sifofin da Allah ya sifanta shi da shi: annabiyul ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Haka shi Annabi in dai abu ba kyau aka yi a gabansa, kowa yayi sai ya tsawatar masa. To in ko bai tsawatar ba, to ya nuna cewa abin daidai ne kenan. Da haka yana Imam An-Nawawi ya ce wa yakunu bi ma'ana qawlihi azantu fihi wa abahtuhu, kamar Annabi ya ce ne muku izini ku ci gaba da yi, na halatta muku. In dai kuka yi bai hana ba, to daidai yake da ya ce na yi muku izini ko ya na halatta muku. Babu ibahatil jaradi, babin da yake bayani akan halaccin cin fara. Aljarad ana nufin fara kenan ko? Jamil. Da aka fara halacce a ci, kuma ba sai an yanka ba, bal sai ta yi mushe ma ake ci. Tana daga cikin mushen da me shari'ar musulunci ta halatta a ci, amma fa da nassin sunna hadisi, ba da nassin Qur'ani ba. Shi Qur'ani duka mushe soke shi yayi. Hurrimat alaikumul maita, haka ya ce. Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa ay yakuna maita. An gane ko? Da haka duk mushe Qur'ani ta yi kar a ci mushe, kar a ci mushe. To amma sunna ta zo ta fitar da mushe biyu, mushen kifi da mushen fara. Manzo Allah ya ce uhillal lana maitatani waddamani, an halatta mana mushe biyu da jini biyu. Qur'ani duk ya soke, ya ce kar a ci mushe duka, bai fitar da waɗannan ba. Ya ce kar a ci jini duka, bai fitar da waɗannan ba. To amma sunna sai ta zo ta fitar, domin ita sunnar ita ce mai bayanin abin da Qur'ani ya dunkule bai yi bayani ba, bisa ga ka'idar wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Da haka ya halatta a ci fara. Hadisi mai lamba ta 1275, hadisu Ibn Abi Aufa, hadisin ɗan gidan baban Aufa shine Abdullahi, Abdullahi ibn Abi Aufa. To a nan sai ba a kawo Abdullahi ba, kawai sai aka ce Ibnu Abi Aufa, ɗan gidan Abi Aufa. Kala ya ce gazauna ma annabi sallallahu alaihi wa sallam, mun je yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama sab'a gazawatin, yaƙi har guda bakwai. Ma'ana shi wannan sahabi ya je ya ƙoƙa tare da Annabi, Yaƙi ɗaya bayan ɗaya har guda bakwai, ya samu wannan daraja. Aw sittan, ko kuma ya ce yaƙi shida, sai ce kunna na akulu ma'ahul jarada, kuma duk a wannan yaƙuƙukan mukan ci fara tare da annabi. Domin ita fara yana daga cikin amfaninta, abinci ne da ake ajiye shi ya daɗe bai lalace ba. Ba kamar dafaffen abinci ba, yanzu nan sai ya lalace sakamakon tsananin sanyi ko zafi. Ita fara in aka kyafar da ita, to aka busar da ita, aka gasa ko aka soya, to sai ka daɗe kana cin abakka. Da ka ɗan ji yunwa, kamar gyaɗa ce motsin gemu, ko gyaɗa mai gishiri, sai kamar mashe kawai ka afa. To gyaɗa ma takan yi yaushi idan akwai sanyi, wani lokaci takan yi mai yawa, takan yaushi ta nike. Hafiz Ibn Hajar ya ce qauluhu sab'a ghazawatin aw sittan, da ya ce yaƙi bakwai ko shida, kaza lil akthari, wannan shine abin da mafi yawancin marwaita suka rawaito, ko bakwai ko shida. Sai ce wala iskala fihi, amma babu matsala dangane da haka. Ya zo a ruwayan Nasafi ya ce aw sitta, ko shida, bi ghairi tanwinin, ba tare da tanwinin sittan ba. An gane ko? To sannan wannan shakkar ta cewa bakwai ne ko shida yaƙin, malamai suka ce ya zo ne daga Shu'uba. Shu'uba ɗaya ne daga cikin marwaitan hadisin, da aka a ruwayarsa ce aka samu shakkar. Imam Muslim ya fitar a ruwayar Shu'uba da shakka, amma Imam Nasa'i ya fitar da lafazin shida kawai ba tare da shakkar ba, kamar yadda Imam Tirmidhi shi ma ya fitar ta hanyar Gundar daga Shu'uba, faqala ghazawatin, shi kuma ya ce kawai ya koki, bai faɗi ma adadi ba, walam yadhkur adadan. To sannan da Abdullahi ibn Abi Aufa ya ce kunna na akulu ma'ahul jarada, mun kasance muna cin fara tare da Annabi. Malamai suka ce ya tamilu anna an yurida bil ma'iyyati mujarradal ghazwi duna ma tabi'ahu min akli al jaradi. Suka ce zai iya yiwa da ya ce mun kasance muna cin fara tare da Annabi, ba wai dole annabin ya ci farar ba, amma dai ana ci da shi a cikin tawagar bai hana ba. To ko annabi bai ci ba, in dai da shi a cikin tawagar kuma ana ci bai hana ba, ya zama me? Halal a ci, magana ta ƙare. To sannan ihtimali zai iya yiwa da ya ce kunna na akulu ma'ahul jarada, yana nufin har shi ma annabin ya ci. An gane ko? Da haka akwai ihtimali, shi yasa malamai sukan tantance bisa ga ka'ida da amana ta ilimi. To sannan sai yake cewa wa yahtamilu ay yurida ma'a aklihi, zai iya yiwa annabin ma ya ci. Sai ce wa yadullu ala Thani, abin da ke tabbatar ma da cewa annabin ya ci, annahu waqa'a fi riwayati Abi Nu'aym fi Dibbi, ya zo a ruwayar Abu Nu'aym al-Asbahani cikin kitabut Dibbi, ya ce wa ya'kulu ma'ana, ya sarraha annabin ma yana ci tare da mu. Da haka shi ma manzo Allah yana cin me? Fara. Yanzu zaka ce cin damo sunna ce ta qaririya, amma cin fara fa sunna ce fi'iliya. Shi damo an ci ne a gaban annabi bai hana ba, da haka sunna ce ta qaririya. Amma ita kwa fara annabin ma da kansa ya ci, ta zama sunna me? Fi'iliya, ma'ana annabi ya aikata. To da sunna fi'iliya da sunna ta qaririya duk sunna ce, ba wacce tafi wata.
Ya ƙara ma lada.
To sannan wannan ruwayar wacce Abu Nu'aymin ya kawo ta da lafazin wa ya'kulu ma'ana, ta zama raddi ga wasu daga cikin malaman da suke cewa annabi yana kyamar fara kamar yadda yake kyamatar damo, ma'ana bai ci ba. Cikin malaman da suka faɗi wannan akwai malamin da ake kira da As-Saimari, ɗaya ne daga cikin malaman mazhabar Shafi'iyya. To sannan Imam Nawawi ya ce duk malaman musulunci sun yi ijma'i akan cin fara halal ne. An gane ko? To sai dai Ibn al-Arabi a cikin sharhin da yawa Sunan Tirmizi, Aridatul Ahwazi kenan, sharhin Sunan Tirmizi, ya ce ku sani fa fara daban-daban ce, iri-iri ce. Kar ka ji an ce cin fara ka ɗauka kowace, ba kowace ake ci ba. Akwai farar da in ka ci mutuwa za ka yi. Ka tambayi ma'abotan farar su gaya maka irin wacce ake ci, domin akwai farar da take da dafi, take da guba, da aka cinta illa ne. Da haka yake cewa akwai baina jaradil Hijazi wa jaradil Andalus, Akwai farar ƙasashen Larabawa, akwai kuma farar da suke kira farar Andalus, Andalus Spain kenan. To su farar su ba a ci. Kamar ko mu nan akwai farin da muke da su da yawa a nan ba a ci, amma in ka tsallaka Nijar da arewa sosai zaka tara akwai irin farin da su ake ci, shi yasa ma zaka ga daga can ake kawo su. Babu ibahatil arnabi, babin da yake bayani akan halaccin cin zomo. An gane ko? Bahaushe ya ce kowa ya ci zomo ya ci gudu. Me ake nufi kowa ya ci zomo ya ci gudu? Ma'ana sai da ya sha wuya, saboda zomo yana da gudu, kan ka kama shi sai ka wahala. Da haka in dai ka ji mutum ya ce ya ci zomo, ba ba shi aka yi ba, shi ya kama, to ya sha wuya. Da haka dai zomo ya halatta a ci. Hadisi mai lamba ta 1276, hadisu Anas bin Malik radiyallahu an, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce amfajna arnaban, mun yi kicibis da wani zomo, ko ka ce mun yi arba. An gane ko? Bahaushe ya ce kicibis mugun gamo. Shi bai aune ba, kai ba kai aune ba, kawai a haɗu. To daga nan ne kuma sai kowa ya nemi mafita. To da aka ya ce amfajna arnaban, mun yi kicibis da wani zomo, bi marri zaharani, a wani waje da ake kira da suna Marru Zaharan. Marru Zaharan sunan waje ne, waje ne sananne akan hanyar Makka zuwa Madina. Wasu malaman sun ce tsakanin sa da Madina in ka baro Makka mil 5 ne. Wasu kuma sun ce a'a, ya fi haka, ya kai mil 21. Wasu ma sun ce ya kai mil 16 da sauransu. Da haka sunan Marru Zaharan ɗin suna ne tagwai, ma'ana suna ne wanda aka goya, Marru daban, Zaharan daban. Da haka suka ce Marru qaryatun zatu nakhlin wa zar'in wa miya. Shi Marru ɗin wani gari ne mai yawan dabino da shuke-shuke da ruwa, amma Zaharan sunan kuma kwari ne. To sai ake cewa Marru Zaharani. An gane ko? Kamar ka ce Tudun Wada Kano, kaga Tudun Wada suna ne mai zaman kansa, Kano ma suna ne mai zaman kansa. Ko Tudun Wada Ɗan Kade, kaga Ɗan Kade daban, Tudun Wada daban, sai ake jonawa. To shi ma haka Marru Zaharan ɗin yake, suna ne guda biyu amma ake haɗe su. To da haka dai Anas dan Malik ya ce a Marru Zaharan muka yi kicibis da wani zomo. Fasa alƙaumu, mutane suka rarake shi a guje. Falagabu, sai da suka wahala suka yi tikis kafin su kama shi. A wani ƙaulin ma duk waɗanda suka bi shi ba su iya cin masa ba, saboda manya ne, sun ɗan manyanta. Amma shi ku Anas da yake yaro ne, sai da ya ƙure masa gudu. Ya ce fa adaraktuhu, ni ko sai da na ƙure ma gudu na kamo shi. Fa akhastuha, sai na kamo zoman. Fa ataitu biha Aba Dalhata, sai na zo da shi wajen Abu Talha. Abu Talha mijin babar Anas ne, ba shi ya haife shi ba, amma dai yana auren babarsa. Da babansa ya rasu, babarsa ta yi ta kaba, sai ta aure Abu Talha, wanda sanadiyar auren ma shi Abu Talha ya musulunta. Shi Abu Talha ta wani babban mutum ne a Madina, dattijo, amma da farko bai musulunta ba. Lokacin da Ummu Sulaimin take zawarci, sai ya ganta ya ga yana son ta, amma kuma shi ba musulmi ba ne, ita kuma lokacin ta musulunta. Domin ita sanadiyar ma mutuwar mijinta na farko musuluncin ne, babar Anas. Shi Malik ɗin baban Anas, mijin Ummu Sulaimin mahaifiyar Anas, faɗa suka yi akan ta musulunta. Ya dawo gida kawai ya ga tana sallah, ya ce me nake gani? Ta ce ni musulunta ne. Sai zuciya, da ya zuciya kawai sai je ya hau doki yana ta gudu, ko kallon gabansa baya yi. Dokin ya je ya jefa shi a wani rami, ya karya wuya ya mutu. To bayan mijinta ya mutu, ta yi ta kaba, sai shi Abu Talha ya ganta ya ce yana son ta da aure. Sai ta ce to kai dattijo ne mai mutunci, ba macen da zaka nema da aure ta kika, amma matsalar ni musulma ce, kai kuma ba musulmi ba ne. Lokacin kuma an haramta auren musulma da kafiri. Sai ta ce to amma idan ka yadda zaka shiga addini na, to ni kuma duk ɗawainiyar aure na ɗauke maka. Sai ce na yadda. Shikenan sai musulunta. Shi yasa Abu Qatadatul Ansari yake cewa duk lokacin da muka zauna muke labarin matan da suka ba musulunci gudunmawa, muna sa Ummu Sulaimin a farko.
Domin ita ce wacce wani babban mutum a Madina ya musulunta sanadiyarta, ta shigo da shi musulunci ta sanadiyar aure. Amma yau zaka samu irin wannan yana da ƙaranci. Idan musulma ta ga arne tana so, sai dai a batta ta je ta aure shi, tafi ƙarfin iyayenta, ta je kotu ta kai su ƙara a ce ai tana da ‘yanci. A madadin inda tana da wayo da hankali ta ribato shi yayi me? Ya shiga musulunci. To da ladan da za ta samu Allah ne kaɗai ya sani. Li an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Allah ya shiri mutum ɗaya ta sanadiyar ka yafi duk dukiyar duniyar da za a baka. Domin wannan mutumin da ya shiri ta sanadiyar ka, duk abin da zai aikata na alheri sai Allah ya gutsuran maka lada, ba daga nasa ba, kai ma daga taskar Allah. Kuma shi ma in ya je ya koyar da wani, kai ma sai ka samu lada. Shi yasa babu abin da ya kai karantar da al'umma lada, babu abin da ya kai wa'azi lada. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. To da haka shi Abu Talhat al-Ansari kawun Anas ne, mahaifin mijin mahaifiyarsa. To shine Anas ya ce sai na kawo masa daman da na kama, abin nan zoman da na kama, fa zabaha, sai ya yanka ta. Su zomo a larabci mace ce. Fa zabaha, sai ya yanka ta. Wa ba'atha biha ila rasulillah, kuma sai ya aika wa annabi biwarkiha, da cinyoyin baya, au fakhizaiha, ko kuma cinyoyi. Kalmar warik kafa, amma fakhiz cinya. Wa akala min faqabilahu, annabi ya karɓa, wa akala minhu, kuma ya ci. Da haka kaga wannan hadisin nassi ne kan cewa annabi ya ci me? Zomo. Qala al-hafiz Ibn Hajar, Ibn Hajar ya ce da Anas ya ce amfajna bil fa'i wal jimi ay atharna, shine abin da na fassara mana da arba ko kicibis. Da ya ce falagabu, mutane suka bi zoman amma suka gaji ba su cin mai ba. To a wata ruwayar falaghibu, da yi wa ghainun ɗin kasra, falaghibu ay bil mu'jama wal muwahhada ay ta'ibu, suka gaji. Domin kalmar allagabu daidai ke da at-ta'abu. Walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub, ay min ta'ab. Da haka allagabu bi ma'ana at-ta'abu. Da haka mutane suka bi zoman amma suka gaji ba su cin masa ba. To kalmar lagibu kamar yadda muka fassara shine ta'ibu, amma an samu Ad-Dawudi, ɗaya daga cikin malamai masu sharhi, ya ce ma'anarsa shine aishu, suka ji kishirwa. Da haka shi ya fassara lagabu da adashu. To amma wannan kuskure ne kamar yadda malaman lugha sun kuskurantar da shi. Ibn Tin yayi ta'aqqubi akan maganar Dawudi kan cewa lagibu bi ma'anar aqashu, ya ce a lagibu abin da aka santa shine ta'ibu, gajiya. Babu ibahati ma yusta'anu bihi alal istiyadi wal adwi wa karahati al khasfi. Babin da yake bayani akan halaccin duk abin da ake neman taimako da shi wajen yin farauta ko akan makiya, ba laifi ba ne in kayi amfani da shi. Ma'ana wata ƴar kokararka ce, wani ɗan kulkinka ne, wata ƴar tsita kakka ce, wani barandaminka ne, ya zama kana tare da abinka domin shirin ko ta kwana, dan tsare kai daga makiya. An gane ko? Ko kuma dan farauta. Ma'ana a addinin musulunci ya halatta mutum ya mallaki makami dan tsaron kai. To haka ma a dokar ƙasa ba laifi ba ne, sai ka bi ka'idar da doka ta tanada. Ka je ka sai 'yar bindigar ka kasaya saboda ɓacin rana, saboda marasa kunyan gari. Da yawan mutane yanzu ana bani labari, wata rana naje Bompai, sai wasu jami'an tsaro suke bani labari, suka ce malam, nan wani attajiri ya zo, muna harba masa bindiga, wai koya masa ake, da aka harba masa da ya numfashi ya zauna sai ce kai, abin nan ba zan iya ba. Suka ce kuma ka san me ya faru malam? Wai yara ne ƴan iskan unguwa suka shiga gidansa fa har da marin matarsa. Nace ku bar shi ja'iri, wata ran shi ma sai an maru uwarsa ma.
In banda lalaci da sakarci. Yau sai ka shiga gidajen mutane, wuƙar arziki ta yanka nama babu, sai sallah ta zo an samu rago a tafi sayan wuƙa. To da zaman me kake ba wuƙar yanka rago? Shi yasa duk waɗannan rashin mutuncin da waɗannan yaran ƴan ƙwaya suke a unguwa suke ta yi ai. Shi yasa suke ta yi. Wani abokina yana bani labari a wata unguwa yana da bindiga, in ya rinka harba ta da daddare babau babau babau. Wai sai aka samu wai ƴan unguwa suka haɗu suka kai shi ƙara wai ofishin DSS, wai yana damun su da harbin bindiga. Aka kira shi, aka kira su. A ƙarshe sai da suka zazzage su suka ce ba ku da hankali, ba ku san taimakon ku yake ba. Wannan bindigar da yake harbawa a unguwar ta fi ƴan ƙato da gora 10 a unguwarku. Duk mara kunya in ya gifta ya ji ta ya san ba wajen wasa ba ce. Sai ka samu a Kano ne za ka samu mutum yana da miliyan 100 kuɗi, kai miliyan 1000, amma bai da kokara arziki. Ba yadda za a inyamuri ya mallaki miliyan 50 bai da bindiga, ba zai yi ba. Wani irin sakarci muke, wani irin zaman shiririta ne. Haka da Allah maza ku zama maza, ba mazare ba, a zama mazaji. To da haka addinin musulunci ba laifi ba ne ka mallaki makami dan ka tsare mutuncin kanka, dan ka tsare mutuncin iyalanka, ko dan farauta. An gane ko? Shine ma'anar babun, babu ibahati ma yusta'anu bihi, babun da yake bayani akan halaccin mallakar abin da ake neman taimako da shi alal istiyad wajen farauta. Kaga kamar kibiya, mashi, kwari da baka, bindiga duk sun shiga. Wal aduwi, kuma ake neman taimako da shi dan tsaron kai daga makiya. Amma fa wa karahatil khasfi, annabi ya hana yar balle. Yar balle shine ka dora dutse a nan, kun ga yadda ne haka, a dora dutse a nan, dan ƙaramin dutse ko ƙwallon dabino sai a balla sama. To mutanen Makka sun kasance suna irin wannan, mutanen Madina kai. To sai manzo Allah ya hana wannan, saboda shi wannan ba a yaki da shi, ba kamar gwafar danko bace, ba kamar majaujawa bace. Dan an zo ana yaki zaka zo kana sa dan dutse dan kana balla mutane, me zai yi? Galibi banna yake yi. Ga maza ka ga sun taru a gari suna ta wasan sa. Sai manzo Allah ya hana su, ya ce galibi shi wannan in kuka kuskure yana tsokane idan ɗayan ku, ku cire mutum ido. Ko in aka yi rashin sa'a ya sauka akan haƙorin wani ya karya masa haƙori, ku daina, bai da amfani. In za a yi, a yi na gaske. Hadisi mai lamba ta 1277, hadisu Abdullahi bin Mughaffal, hadisin Abdullahi dan Mughaffal, annahu ra'a rajulan yakhzifu, ya ga wani mutum yana yar balle, faqala lahu, ya ce da shi la takhzib, kar ka sake wannan yar ballan, fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naha anil khazfi, manzo Allah ya hana yin yar balle. Aw kana yakrahu al khazfa, ko annabi baya so ya ga ana yi, saboda abu ne wanda yake cutarwa baya amfanarwa. Wa qala, domin annabi ya ce da mu innahu la yusadu bihi, shi fa ba a farauta da shi, saidun na wani abin farauta, wala yunki bihi aduwwun, kuma sannan ba a lallasa maƙiyi da shi. Walakinnaha qad taksiru sinna, sai dai in an yi rashin sa'a ya sauka a bakin wani sai ya karya masa haƙuri, wa tafqa'ul aina, ko ya sauka akan idon wani sai ya tsayar masa da ƙwayar ido. To bayan Abdullahi dan Mugaffal yayi wa wannan mutumi fada, ya ce ka daina, annabi ya ce a daina, annabi ya ce kar a yi, thumma ra'ahu ba'da zalika yakhzifu, sai kuma ya gan shi yana yi. Kamar kai ne zaka wuce ka ga yara suna ba daidai ba, suna yin wani wasan banza, ka ce kai ku daina, ba kyau. Da ka tafi ka dawo kuma sai ka tarar sun ci gaba da yi. To da ya tafi ya dawo sai ya ga mutumin yana ci gaba da yi. Ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Faqala lahu, sai ya ce da shi uhaddithuka an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yanzu kai wani ina gaya maka cewa annabi annahu naha anil khasfi, ya hana, au kariha al khasfa, ko baya so ya ga ayi, wa anta takzibu, kuma ka ci gaba da yi. La ukallimuka kaza wa kaza, wallahi daga yau ni da kai ba za mu sake magana ba. A wata ruwaya ya ce har abada ba zan sake magana da kai ba. A wata ruwaya ya ce wallahi gari ba zai sake hada ni da kai ba. Tun daga wannan lokacin bai sake magana da shi ba. Tun daga wannan lokacin ko 12 dare kai ko ƙarfe 3 dare ya ji an ce wane ya shigo garin da yake, shi sai ya bar garin baya kwana. Wannan su ne ahli sunnan gaskiya. Akan annabi ba a wasa, fada ake da kowa. Kuma wannan shine sunna, shine abin da musulunci ya nuna.
Kamar yadda za mu ji cikin maganganun malamai, wannan ya nuna 'yan bid'a ana gaba da su, ba a shiryawa da su, fada ake da su, raba gari ake da su. To ina kuma ga kafirai? Kaga min babi aula. Wannan sunnar annabawa ce, sunnar dukkanin mutanen ƙwarai ce. Annabi Ibrahim ya ce da mutanen garinsu, wa ba da bainana, hadda babansa fa a ciki, wa ba da bainana wa bainakumul adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Daga yau gaba da kiyayya ta kulli tsakaninmu da ku har abada, sai in kun tuba kun yi imani da Allah, amma babu ga maciji tsakaninmu da ku. Ka'ab dan Malik da shi da abokansa guda uku wanda suka saba wa Annabi cikin umarnin da ya musu na abu ta yaƙi, suka noke ba su je ba. Da suka dawo, manzo Allah daina magana yi da su kwana 40. Kwana 40 shine Allah ya ce wa ala salasati allazina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa tawwabur rahim. Shi yasa Imam al-Bukhari yayi babu, ya ce babu hijranu ahli al-ma'asi wal bid'ah, babin da yake magana akan yan bid'a da masu sabo, kaurace musu ake yi. Amma yau ana maulidin shehi a wani gari, da masu cewa shehu Allah ne da wanda suke cewa su ba su yadda ba, duk ana nan an jami. Inda gaske ne kun yadda ku shehu ba Allah ba ne, kuna adawa da su, me yasa kuka gayyato su taron ku? Me yasa da suka zo kuka bar su? Sai ku ce su yi me? Su bar wajen. Ku karanta musu wa ba da bainana wa bainakumul adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Saboda haka Allah ya ce wa qad nuzzila alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghayrihi innakum idhan mithluhum. Allah ya ce mun gaya muku a littafi, idan kuka ji wasu suna zagin Allah ko suna saba wa manzon Allah, babu ku babu su da zama waje guda, sai in sun daina. In ku ba haka ba, da ku da su ɗaya. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. Allah kuma zai hada kafirai da munafikai a wutar jahannama a waje guda. Manzo Allah cha Allah yayi da shi, wa in ma yunsiyannaka shaytanu, in ma shaytan ne ya mantar da kai baka tuna ba, fala taqud ba'da dhikra, kar ka sake zama in ka tuna, ma'al qaumi zalimin, tare da azzalimai. Amma za ku zo ku yi ta mana kumfan baki, ai shehu ba Allah ba ne, ƙarya suke yi, kaza kaza. Kuma in kun zo maulidi wajen ku ɗaya, ku yi hoto tare, ku je kaulaha su je kaulaha, a karɓe ku a karɓe su. To da me za mu bambance baccin makaho? Ƙaryar banza ce kawai, ƙaryar banza ce kawai. Da haka ya ƴan uwa, mu gane addinin musulunci ba wasa ba ne ba. Dole ne a musulunci akwai aqidar alwala'u wal bara'u. Duk wanda yake son Allah, yake son manzon Allah, yake kan addini na gaskiya, dole ka so shi. Ko akwai faɗan kabilanci tsakaninka da kabilarsa, wannan maganar ta tashi. Sawun giwa ya daki ya take na raƙumi. Addinin musulunci gaba yake da komai. Amma mutum ko ciki ɗaya kuka fito kai, ko uban da ya haife ka ne, in dai ya ja da Allah sai ka ja da shi. In baka yi haka ba, baka zama na Allah ba kai kuma. Ubangiji ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min. Ba za ka taɓa samun mutanen da suka yi imani da Allah, imani na gaskiya ba na baki ba, wal yawmil akhir, suka yi imani da ranar lahira, imani na gaskiya ba na baki ba, yuwaduna, suna ƙaunar, man haddallaha, wanda ya raba gari da Allah, walau kanu abahum, ko iyayensu ne, aw abna'ahum, ko ƴaƴansu ne, aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu ne, aw ashiratahum, ko danginsu ne. Allah ce ulaika kataba fi qulubihimul imana. Saboda wannan su ne masu imanin gaske da Allah ya yi su tamfin imani a zuciyarsu. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman. Kar ku riki iyayenku, kar ku riki ƴan uwanku a matsayin masoya in dai sun fi son kafirci akan imani. Ba wai ma fa kafiri ba, ya fi son kafircin, to ina kuma kafirin? Yanzu duk wanda zai ce shehu Allah ne, musulmi ne? Amma har kana da lokacin yin hoto da shi, har kana bikin addini tare da shi.
To ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ba, ba haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mu ba, ba haka alqur'ani ya koyar da mu ba, ba haka sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta koyar da mu ba. Shi yasa muke kalubalanta su, muke ƙara gaya musu dan su gane abin a fili, dan kuma al'umma ta shaida, kuma dan nassi ya raba gaddama. Kun ce ƴan Boko Haram ai daga Izala suka fita, ai ƴan salafiya ne. Kun taɓa ganin mun yi taro da su? Me tsakaninmu da su? Wa'azi, muƙabala, sai ta'addancin da suka rinƙa yi wa malamanmu suna kashe su. Da haka duk ƙiyayyarku kun san cewa mu mun ɗabbaka umarnin Allah na raba gari da wa da mutanen banza da duk wanda suka sauka daga kan tafarki madaidaici. Amma kufa kufa. To wannan shine koyarwar addini, Allah ya sa mu gane. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce qawluhu la yanka bi fathi al-ya'i wa kasri al-kafi, yanki kenan, ghaira mahmuzin. Qala al-qadi Iyad ya ce wa huwa awjahu, hakan shi yafi. Ma'ana ana dabtin kalma kenan ko? To sannan ya ce fihi hijranu ahli al-bid'i wal fusuqi. Cikin wannan hadisi akwai bayanin ƙauracewa 'yan bid'a da fasikai, wa munabidhi sunna, da masu jayayya da sunna, ma'al ilmi in sun sani. Duk mutumin da ka san ya san sunna yake faɗa da ita, to ba abokinka ba ne ba. Ma'ana fa kamar yana tankawa annabi ne, annabi yana cewa eh, shi kuma yana cewa a'a. To kai a wajenka in mai imani ne wannan aboki ne? Ba aboki ba ne ba. To sannan ya ce wa annahu yajuzu hijranuhu da'iman. Kuma in aka ce ka kaurace wa fasiki ko dan bid'a, ba fa ana nufin yau ko gobe ba, har tsawon rayuwa, sai dai in ya daina. Dan kada wani ya zo ya kafa maka hujja da cewa ai manzo Allah ya ce bai halatta ba musulmi ya kaurace wa dan uwansa kwana 3. To dan uwanka ne? Dan bid'a dan uwanka ne? Kafiri dan uwanka ne? To ai magana ake akan dan uwanka wanda yake Ahlus sunna, wani saɓani na san zuciya ya gudana tsakaninku, ba wai addini ya taba ba, a'a kai ne ya saba maka. To wannan duk fushin da zaka yi da shi kar ku wuce kwana nawa? 3. Amma in addinin ya keta, to wannan wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Shi yasa kada wani ya zo ya ce maka ai ku kun fiye zafi. Haka addinin yake dama, ba wani zancen mun fiye zafi, haka addinin yake. Sai dai in ba za a yi shi yadda Allah ya ce ba. Shi ku addini ka'idarsa ko ka yi shi yadda Allah ya ce ko ka bar masa kayansa, amma ba a rabawa Allah kafa. Udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaytan. Wannan ita ce ka'idar addini, ko ka yi shi duka ko ka bar shi duka. Amma raba kafa a'a, wannan shine munafurci. La ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Da haka malamai suka ce wa hadha alhadisu mimma yu'ayyiduhu ma'ana za'iri lahu ka hadisi Ka'ab bin Malik wa ghayruhu. Wannan hadisi yana daga cikin abubuwan da suke karfafar wannan aqida ta alwala wal bara da hijranu ahli ma'asi wal bid'i da makamantansa irin su hadisin Ka'ab dan Malik da sauransu. Sauri sauri nake in kai ƙarshe, da haka zami babin da yake gaban mu ma ina jin hadisi ɗaya ne ko? Babun nahi an sabril baha'imi, babin da yake hani gaburan yin target da dabbobi, shine karan bara. An gane ko? Idan mutum zai koyi harbi ba yana sa wani abu ba, to wannan abin shi ake kira da sabr, bi ma'anar habas, daurewa, ko a ce da shi gharad, karan bara. To mutanen da waɗanda ba musulmi ba sun kasance idan suna so su yi target su koyi harbi, wani lokaci sai a ɗaure zakara da shi za a gwada harbin, a ce ka harbi kansa, ko a ɗaure kaza a ce harbi kanta, ko a ɗaure rago ko wata dabba dai mai rai sai a ce harbi kanta. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Duk wata dabba mai rai ba a yi mata haka, saboda a ciki akwai cutarwa, akwai azabtarwa. Musulunci bai yadda da wannan ba. Musulunci ya ba wa dabbobi yanci kuma ya tsare musu mutuncinsu. Inna Allaha katabal ihsana ala kulli shay. Allah ya wajabta a kyautata wa kowa. Da haka ko dabba ce za a yanka ta, to ba a yadda ka wulaƙanta ta wajen kashewa Ko ka yi wasa da rayuwarta ba irin haka. An gane ko? Da shine ma'anar annahyu an sabril baha'im, an hana ɗaure dabbobi dan ayi karan bara da su. Hadisi mai lamba ta 1278, hadisu Anas qala, hadisin Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda ya ce, naha annabi sallallahu alaihi wasallam an tusbara al baha'im, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a ɗaure dabba ayi karan bara da ita. Qala al Imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tusbara al baha'im, wannan lafazi. Wa fi riwaya, ya zo a wata riwaya, la tattakhidhu shay'an fihi ruhu gharaba, kada ku riki komai wanda a cikinsa akwai rai ku mai da shi karan bara kuna koyan harbi da shi, na bindiga ko na dutse ko kuma na kibiya. Malamai suka ce sabarul baha'imi, abin da ake nufi da sabarul baha'imi, an tuhubasa wa hiya hayyatun lituqtala birrami wa nahwihi, a daure dabba tana da ranta dan a kashe ta ta hanyar jifa, wai da nufin koyo. Kuma Imam An-Nawawi ya ce wa hadha an-nahyu lit-tahrimi, wannan hani na haramci ne. Saboda me? Saboda ya zo a ruwayar Abdullahi dan Umar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu man fa'ala hadha, duk wanda yayi irin wannan abu Allah ya tsine masa. To kuma malamai suka ce tsinuwa tana nuna haramci. Duk abin da kaji Allah ya ce ya tsine wa mai yi, to wannan abin haramun ne kuma babban zunubi ne. Na daga cikin alamomin da ake gane abu haramun ne kuma babban zunubi ne, idan an ce me yi Allah ya tsine masa, domin Allah baya tsinuwa akan ƙaramin laifi. Duk abin da kaga Allah ya ce me yi an tsine masa ko na tsine masa ko tsinanne ne, to wannan abin ba ƙarami ba ne ba. Hadisi mai lamba ta 1279, hadisi Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. An Sa'id ibn Jubair, wanda Sa'id dan Jubair ya rawaito daga gare shi, kala ya ce kuntu inda Ibn Umar, na kasance a wajen Abdullahi dan Umar, inji Sa'id dan Jubairu. Yace famarru bi fityatin, sai aka wuce da wasu samari, aw bi nafarin, ko aka wuce ta wajen wasu mutanen da adadinsu bai kai 10 ba, shine ma'anan nafar. Nafar daga ɗaya ne zuwa tara. Akan ce nafarun wahid, akan ce nafaran, akan ce thalathatu amfarin, arba'atu amfarin, har zuwa tis'ata nafarin. An gane ko? To da ka ya ce ko dai muka wuce ta wajen wasu samari, ko kuma muka wuce ta wajen wasu wanda adadinsu bai kai 10 ba. To yadda za a haɗa ruwayar guda biyu, samari ne kuma adadinsu bai kai 10 ba. Nasabu da jajatan, sun kafe wata kaza sun ɗaɗɗaure ta, yarmunaha, suna koyan harbi da ita, suna jifanta. Falamma ra'au Ibn Umar, yayin da suka ga Abdullahi dan Umar, tafarraqu, sai suka watse, anha, suka bar kazar. Mana sun san abin da suke yi ba daidai ba ne ba kenan ko? Wa qala Ibn Umar, sai Abdullahi dan Umar ya ce man fa'ala hadha, wa yake yin wannan abu? Inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam la'ana man fa'ala hadha, haƙiƙa annabi ya tsine wa mai yin irin wannan. Hafiz Ibn Hajar ya ce a wata ruwaya ta Isma'ili, fa idza fityatun nasabu dajajatan yarmunaha wa lahu kullu khati'a. A ruwayar Isma'ili ya ce fa idza fityatun, kawai sai ga wasu samari, nasabu dajajatan, sun kafe wata kaza ko zakara, yarmunaha, suna jifanta dan koyan harbi da ita, walahu kullu khati'a, kuma duk wanda ya dace ya same ta, to duk kibiyoyin ƴan uwansa da suka harba ba su samu ba sun zama nasa. A wata ruwaya ta Imam Muslim, manzo Allah ya ce la'ana man ittakhadha shay'an fihi ruh gharadan. Abdullahi dan Umar ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam la'ana man ittakhadha shay'an fihi ruhu gharadan. Manzo Allah ya tsine wa duk wanda ya riki wani abu mai rai ya mai da shi karan bara abun koyan harbi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.